Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau Ibro.
Lafiya lau. Madalla.
Karatu.
Lafiya lau. Yanzu ba kwa zuwa makaranta ko?
Muna zuwa, malam.
A ba ka zuwa, kun girma, an ce an yaye ku, kun ɗauke sawu ko?
A malam, ba haka ba ne.
No, haka ne mana. Ku rinka zuwa makaranta mana.
To shikenan malam, za mu ci gaba da zuwa. Sauka lafiya.
Malam Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau Ibro.
Kafin malam ya zo, bari mu kira suna. Saboda tabbatar da kowa ya zo. Dan Gwari, ta na zo. Dan Fulani.
To, Dan Gwari ka zo, kai ba koyi musu.
A idan na ga kafin ya kira suna ba, ko saboda ran ya bari littafi ba za a biyu da malam na yi ba.
Shi kenan mu ga mu nan.
Malam Jatau.
Dan Sokoto.
Ai, mu mun saka ai.
Jatau Ibro.
Dan Daudu ɗaya.
Na'am, Dan Gwari, ga ni ka gan ni kuma saboda Allah.
Dan Daudu biyu.
Dan Daudu na ya je gidan biki. Ya ce Ya ce na zo in sanar ba.
Biki? Biki ya bi kaya.
Na gode mu ji kunyar biki, gara mu ji kunyar makaranta.
Allah ya kawo mana.
Ya haƙuri.
Ya Sokoto.
Ba ta zo ba.
Ai kuma ba ta lafiya.
Ba ta lafiya.
Ai, ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya. Ya Goma sho.
Da daɗi.
Allah ya gafarta malam.
A'a. Ashe kana gaba da ya mana na sa baka zo ba, ko ba da ya zo aya baka zo ba.
Ya.
Dan Tibi.
Dan Tibi ya Ya.
Ma bai zo ba ko? Allah ya kawo mana lafiya. Mu da mun zo, Allah ya sa malam ya zo lafiya. Mu lafiya, tashi lafiya.
A Dan Gwari, wanda kabilanci ta ban san ya ba kiran ba dan Fulani ba. Saboda Allah ba kiran.
Iya haƙuri, iya haƙuri daidai.
Ba gaskiya ne.
Daidai zo.
A beta.
Ba ya aure.
To ban ganta.
Aure ta yi.
Jatau.
Ya ɗalibai. Yawwa, a zauna.
To, Allah ya kawo.
Malam mai buhun ilimi, mai digiri, mai digirgir, mai asan da asan. Ke ka samu lambar yabo da Ingila da Amerika da gwal mai idan katako ma ya baka. Waye kama da ka, waye kama da kai? Allah ya saka ma da alheri. Waye ya ilimi ya fi ka, ya ci uban shi ko wane ne?
Mai lamba daga iya zuwa zai ba. Ya an ga na ya kula ni.
Ma ya ba da ba ta malam ba ta yi aure. Ta yi aure. Ba da ya sanar da kai ba, sai ka ce.
A'a, na manta ma an gaya mu.
Za ka yi da Dan Daudu yana cewa wai aure.
Rashin aure ne.
Wai kai ma baka da aure ne.
Dan Daudu, me kace?
Na ce ba ka yi aure ba.
To kuma ba za ka yi auren ba kai ma. Ba za ka yi.
Haka da bar shi.
Mai ilimi kamar
A bar shi haka. A bar shi haka.
To. Alhaji, wani yaro shi bai san abin da yake yi ba, kawai da tunda bai mai da shi suna ba.
Kai, Dan Dadidi.
Na'am.
Dan Dadidi.
Na'am.
Dan Dadidi.
Na'am.
Sai yanzu ka zo makaranta?
Eh, na tsaya karyawa, ka dai ina jin bulumboti.
Ban ce ka riƙa zuwa da bulumbotin ba.
Ba zai zo nan ba, bulumbotin nan bai da kafa.
To, ai ka tawara yanzu za a yanzu in ya daka da bulumboto. Ba a wani wuri.
Kuma gaskiya ne. Saboda in ya sha bulumboti za a gano.
Kai, me? Ina da tambaya.
Me tambaya?
Na ban na ce na zo makaranta zan yi tambaya, ko ba gaskiya ba? Malam, ya ake koyar da rawar garaya dan Allah?
Makarantar da kuma rawar garaya.
Dan Allah kai na tambaya ko malam na tambaya, ba na son irin wannan dan Allah shiga.
Rawar garaya ba Dan Gwari za ka iya.
Yaushe za a iya kiran sunan jama'a?
Malam Jatau.
Ka san abin da nake so da kai?
Jatau Ibro.
Yarinyar da ka ce mu nema maka.
Malam Jatau.
Mu bincika, mun yi bincike, mun duk abin da za mu yi akan yarinyar mun bincika. Yarinyar nan ba ta da kowa daga ita sai mahaifiyarta. Ka rabu da ita, ya za a yi aure a haka? Ka ƙyale yarinyar nan.
To irin wannan auren in ba zai yiwu ba, ai ko shi kenan mata sun ta yawa kenan. Ni fa na riga na girma fa, da abin da za a yi fa kawai a yi kawai. Ba ruwana da wani ko tana da uba ko ba ta da uba ko waye, ni bai shafin ba.
To shikenan, tun da ka haife ni yanzu shikenan.
Eh, amma dai ni dai ban wannan, amma dai kawai ni dai ina so kawai.
A shikenan to. Daman magana da nake so in gaya maka, tun da baka yadda ba shikenan, je ka kawai. Eh, je ka. Da baka yadda ba. A je a yi.
Komai ni ne.
A yi mu gani, a je a yi mu gani.
Uwarta ni ne, ubanta ni ne.
Malam Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau Ibro.
Uwar karsana.
Sannu malam.
Sannu dai, a'a, sannu dai uze. Sannu dai.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya gari, lafiya kuna ganka a nan?
Ye to, shi dan adam mai rayuwa a ruwa ba rasa abin tunani a cikin rayuwarsa. Wala akwai abin da ya dan faru. Wani dan akasi ne ya dan samu tsakanin mu, yaran mu ne za su ƙetare titi sosai, wani direba dan bugi saniya karsana guda ɗaya. To abin ya kai ga hukuma da ya to Allah da iko abin ya zo da sauƙi, komai yanzu ta zo sauƙi. Ina na nake ta nazarin abin da ya faru.
Alhamdulillah. Amma da alamu kai kamar
Kai din dai ina jin da ganin ka dai ina jin da kai din ma dai an fillo ko dangi ne ko?
Ai ba ka tambaya.
Dangi ya na gani. A kasan mu duk na irin haka kana ganin mu ma ba ma boya.
Amma malam, in tambaye ka, kana da aure kuwa?
Eh to. Zan sha kishe ina da aure, aure ba ni da aure. Ki saboda ni din ban daɗe da dawa ba. Saboda shikin gidanmu kusan din ni ne babba, shanun duk da suke na gidanmu mu ne muke tafiya wajen yawo da su. Ban daɗe da dawa da gegin Falgore ba. Sauran shanun namu ma da sauran yanmu suna shan a dajin Kamaru.
Kamaru?
Eh. Ai na mu ba inda ba za mu ci gaba wajen nema wa dabba abinci.
Haka ne. To, malam, in baka da me zai hana a yi na gida? Ni da kai.
Ni? Ni? Oh.
Ya na kayi shiru ko baka
Abin ne kin shi kulkula ne kin sa ni cikin dariya kuma da murna da dai amsar shi ito yi haka.
A to kamar ya haka?
A'a, haka.
A'a. To ai ko haka bai
A to abin da kika shaidin ni ma haka nake. Ina so. A to ba za so shi ya ki ya ni rayuwa.
To.
Mutum matar mutum ai kabarin ki.
Haka ne.
Eh.
To yanzu ka san abin da za mu yi? Ya kamata gobe sai ka turo kan gobe sai a
Haka. Eh. Gobe? Auren? To. Haki da kasa ki shaka dokan to akwai da dai soyayya ba abin da baya sawa.
Ko ai nisa ne zo.
A'a, ba zai ni abin da kake so in kashe ma yawa daura. Ba daurowa take alkali ya daure barawo ba. Ba komai. Abin da na ji dip dan na ji dan dip dip haka dan nan ji shi haka hikin zuciyata. Ya dan shi kulkula min zuciyata.
Ai ba wani abu ne. Yanzu bari in tafi.
Oh, ba komai, na amince in Allah da ni ma dan aure ki.
Saboda ina so. Amma mana zan wuce baka tambayi sunana.
Eh, kuma da wannan don wannan. Ya haƙuri don Allah, ki ta bi ne in kana cikin bakin cikin wani ya zo yaye maka ci sai ka ji duk kuma abin ya yaɗu ya yi maka yawa. Ya sunan ki?
Sunana Saudi.
Saudatu. Babban suna.
Ko?
Aradu babban suna ne, ni na daraja wannan sunan. A duk inda na ji mai suna Saudar, a duk abin da ya kama zan yi a kanki.
Allah.
Ni kuma suna na Kawu.
Allah sai.
Kawu mai kwala ɗaya ɗaya.
Nan duk yankin mu duk wata babbar riga da kika ke kawo dogo mai tsaga ɗaiɗai ni kaɗai ne sun sani.
Anya ba ta kana yi fulani duk ban taɓa ganin ni fulani da zane ba.
A'a, Filani ni gaba da bayan dangin su ne.
To garin aka na kanka da kwale ɗaiɗai.
A'a, wani abu ne wanda ya shafi gargajiya muna ƙanana ni da wayan akwai mutum da zai a rado sai na raɗa masa sanda.
Ta shi kenan bari mu.
Eh, sai na to kuma abin da abu ɗaya da ya rage.
Mene?
Idan na zo yaya za in san gidanku kuma ga hikin sai gobe zo gidanku?
Gidanmu ba mai wahalan ganewa ba ne.
Na'am.
Idan an ka fita cikin gari, hanyar da za ka bi ka miƙe can kafin ka je riganku.
Ya akwai rigage nan a baya ta shan gaba, akwai wannan ma ba namu ba.
To kafin ka kai.
Har yan ƙarshe duk rigage ne na yan uwa, na yan uwa.
In ka wuce riga na ɗaya, na biyu, kafin ka kai ta ƙarshe. Za ga wani tsamiya babba a gurin.
Akwai bishiyan tsamiya.
Yes, to a nan za mu haɗu da kai.
A nan za mu haɗu sai mu wuce gidanku. Shi kenan.
To zai shiga ka
Sai na zo ayari abin da ya sa yanzu ma dan karki na yi garaji a radu da yanzu ban she mu shan biki. Amma tun da gurin haɗuwa sai mu haɗu.
To bari mu wuce.
Kaki ji komai kuma ga ban baki komai ba ni a radu ni mutum ma ba.
Haka ji komai.
Eh, na gode.
Sai an jima.
Uze. To uze. Kina wuro. Wannan shi ne ba ke yawa. Farin ciki mai yaya ɓaci rai.
Ya bai da na zo Allah ya gafarta malam. Da zo ne.
Allah ya gafarta malam. Au, ashe dan gwari ne ma na zo.
Dan do biyu.
An daure na biyu ina can yana kaɗa miya don Allah.
Miya.
Eh, wallahi ni na sa in kaɗa mana.
Malam na ji.
Ni ilimin da akwai sun je koya.
Dan Sokoto.
Ne dan gwari mun na gari.
Dan da Madidi.
Na'am, na zo.
Yau ba yi latti ba.
Ba na latti.
Dan kurma.
Dan kurma ai baya ji yanzu ciwon kunne yake yi. Ina gida.
Dan goma so.
Allah ya gafarta malam.
Dan wani.
Alaikum, ala gafarta. Alaikum, alaikum. Alaikum.
Ya ga rijiya ji.
Ala wai. Ala wai kai.
Kai, ka yi laifi uku kenan ko? Ka ansa a waje, sannan ka hauro kuma jiya baka zo ba.
Daga da yake shi ma ke duk shi makaranta za a yi.
A nan ko.
Yeah.
Ina
Kai.
Abin da ya sa.
Ba ba ɓangaren ka ba.
Ba na banka, ba da kai ba ne. Abin da ya sa shi bai zo ba ko kwana biyu aka yi ko. Rana ɗaya ta farko ya yi aure.
Ka gani ko?
Rana ta biyu kuma yana gidan amarya. Shi ne ya sa bai zo ba, yana can yana sharholiyar shi.
Allah ya gafarta malam dan ta masu da ya karya wa dan kuma ne muka tashi a wurin
Ya ba
Gurin da ko ga ya ga idan wani ana
Ai ba mu ba mu da bikin biki ba.
Amma wala gane da dan sai an ma hukunci wallahi.
Amma ne fulani ai ya aure malam bai sani ba. Malam bai sani ba.
Ka san kan aure malam bai sani ba.
Allah ya gafarta malam.
Na.
Wannan wasiƙa daga Umar Jalo ko Jalingo.
Umar Jalo dan Fulani ne dan
Bayan gaisuwa zuwa ga Malam Jatau mai albarka.
Haka.
Wannan makaranta da malam Allah ya saka musu da alheri. Sannan ilimin da ake bayarwa a wannan makaranta kana kiran kanka mai buhunhunan ilimi, mai motocin ilimi, mai digiri amma ya zama na banza. Kai abin da ake koyarwa a wannan makaranta sai tatsuniyoyi idan ba ku iya ba da ilimi ba ni zan zo ya kamata a ce malam ya koma makaranta.
Alhaji ƙarya ne.
A ranar ƙarya ta cikin mala ya wuce.
Malamin da na da digiri.
Ka daina kamar wannan shirma.
Wallahi ka ba ki da
Sai ga wata kuma ga wata wasiƙa.
To karanta mana.
Wannan wasiƙa daga Aminu Sigi Sila yana cewa malam bai kamata ka ringa amfani da hukunci da kanka ba don kana profesa a makaranta. Ya za ya ce a wannan jami'a taka ta albarkawa yar Fulani ta aure bayan kuma ni ina son ta ya kamata ka kashe wannan aure a dawo da ni Sigi na aure ta.
Kai wai wai wannan shirme ne.
Fulani.
Ka dara ta
Ka gani kusan Allah ya doka hushi. Ai ka bincike masu kawo takarda da wannan.
Ba karatu ba amma da karatu ba za yi ba.
Bai zama da ilimi ko.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Ibro Malam Jatau, Malam Jatau.
Na.
Tsoro na baka ne?
A'a, abin da ya ban mamaki.
To ai yau na ce ya kamata in hutashe ka.
Kuma jawo ƙofar nan da nake gurin ki na da in dai duk ranar da na ayyana zan je wajen ki ko ina son sai kuma
Allah sarki, ka san so da ƙaunar da nake maka ne ya sa yau na ce bari in hutashe ka ni yanzu. Ko ba haka ba?
a na gode ƙwarai da gaske.
To, da muku akwai abin da nake so na gaya maka.
To,
Ka san dai labarin duniya baya ɓuya.
eh, wani ba?
Akwai magana da kai da mahaifinka kuma ya ce baya so ka aure ni saboda ba ni da asali.
To,
Daga ni sai mahaifiyata.
mu biyu muka magana, wai ga miki?
To ka sani ko ya gaya wa wani?
Eh, da wannan ma na yarda haka ne. To amma kuma yana da kyau a gaya miki me na gaya masa.
To, yanzu dai tsaya tukuna.
An san me na bashi.
Yanzu me ra'ayinka?
Ai ni na riga na tura aniyata, na tafi, na yi nisa.
To ni ka san alƙawarin da zan maka?
A
To, ni kuma komai ka shirya gobe a ɗaura mana aure.
buran kus kan ɗan fariya magana ta ƙare.
Ya kaji a zuciyarka?
A haba, ai yanda kika san shara nan ki tare da ruwan sanyi haka na ji ni.
Amma fa ka iya soyayya.
Ko?
Ɗan yi mun murmushi ga.
Ayo kuma ai kin tafi da imani na gaba ɗaya.
Don Allah ko.
Allah.
To, zo ga ka.
Mu je.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa.
Sannu bai ba.
Sannan ku da zuwa.
Sai dai ya haƙuri, ka san iya lamari kowane da irin yadda yake zuwa.
Eh.
Sai na da bari in kawo muku amarya duk da hanya ba ku samu labari ba.
Eh?
Nake bari in zo da amarya sai ta gan ku ku ganta.
Amarya kuma? Wace irin amarya kuma?
Eh, shi ne amaryan da na aura.
Kai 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 kai, bari ku wannan labari.
To, Hausa da ku yi haƙuri abin ne mu ma bayan da muka so ba.
In ban yanzu in ban da kun zama yaran zamani a ce an yi aure ba mu sani ba? Eh?
To, dafa.
Allah ya ji kangon ma. Yanzu in gwamma tana da rai ai mana haka?
Amin.
Kai, la ilaha illallah. Allah ya ji kangon ma.
Amin dafa.
Amma dai baka kyauta ba. Yadda muke kake dan dangi, muke da dangi da yawa haka. Dan ka ja mana abun faɗa. A ce ka je kai aure ba mu sani ba. Anya kuwa?
Da fa zai dai haƙuri aure ta kan dai an riga an ɗaura ki.
Kai ba haƙurin ba ma yanzu anya wannan ce ba ta taka kuwa? Kai wannan tsilli tsilli take da ido haka.
Dafa.
Anya za a share lafiya ku anya a nan gurin kai.
To.
Anya wannan ido.
To ya haƙuri ba fa.
To abin da za a yi ka haƙura da auren nan gaskiya.
Kai, kai, kai.
Ka warware auren nan a gabana ma ina kallo kai.
Abai fa kuma ai ka ɗebo ruwan dafuwar kanka A don Allah ba fa ni yanzu a kan rabu da wannan amarya Allah sai da kowane ta kama gabanta.
Na yabo kai kai ka warware auren nan na gaya maka.
A rado sai da kowa ta kama gabanta.
Tun da kana ka warware kan kuma nan gurin gani.
A radon Allah ka wuni ya bi da zan gaya maka.
Kaga irin ta tsilli tsilli haka.
Rashin shaida muku kuskure ya riga an yi amma idan kaga na saki wannan wanda ya rasu zai dawo.
Cip.
Saboda haka zai kai wani dulle. Dulle.
Hai kai ka warware auren nan ce a gaba ina kallo.
Shi kenan.
Ba ji magani an bin ƙofa da ranta. Cip wannan. To Allah ya
Ai ba sai dai ko ba ya kama gaban shi ba. Don za sai na shan aure kamawa take yi. Da ba mu je gunshi ba radu ba za ma zo ya san an yi wannan bikin ba. Shi lokacin da ta yi nata aure akwai wani wanda ya mata surutu ko ya mata suke ga suki. Saboda mun je gunshi zan sha dan me aka daura aure ba ta sani ba kar ta sani. Duk abin da za ta yi ta yi aure na yi mun je kuma da ban je mata da amaryar ba da ba ta ga abin da. Amarya? Amarya? Ina ta suruta kan ba muna tafi kina bin mu a baya ya aka yi haka?
Tafi ina. Ni kaga bacci nake yanzu na tashi.
Kuma wallahi yunwa nake ji, dama na fito ne ina so ka je ka samu mun nonon shanu insha Allah, yunwa nake ji.
Yanzu muka je gurin kawo yana min suruta, yana cewa an yi aure ba gaya masa ba. Hanna sha duk abin da za a yi sai da kowa ya kama gaban sa kan aure na da ke.
Wani kawu?
Zan iya rabuwa da kowa kan auren ki.
Wani kawu?
Shi bai fana.
Ba wanda na sani, kai ma ka sani. Ban san kowa a dangin ka ba.
Kai karai mana abun da muka sani. In sirkula ne ma radu mun fi ku sirkulle. Ni za ki wa sirkulan banza sirkulan wofi.
Ka fi mu surkulle.
Kina bai biye da ni a baya ki wani wai abun da muke shi ne za a yi mana.
Ka fi mu surkulle.
Na fi ku surkulle.
Haka ka faɗa?
Eh.
Haka ka faɗa?
Haka na faɗi.
Ok, to shi kenan. Ka tafi in gani in za ka iya tafiya. Ba ka ce ka fi mu surkulle ba, tafi mana.
Amarya. Tunda zai ko ai da kalan nasa ko kuwa.
Ok, surkullen.
Ko wani da irin nasa sirkulan ni ga a'a.
To sai ka amfani da naka sai ka tafi wallahi.
Zaki warware ni gaba ɗaya rabu na shiga zaman za. Hasa bi na an ɗaɗɗarme ni gaba ɗaya haka na ka gina ruwa ta ɗau.
Je ka.
Amarya sirkulla ko da irin nasa. Na wani ya fi wani ƙarfi. Aradu na ke yafi namu ƙarfi.
Ka ce na a surkullen banza surkullen wofi, saboda haka tafi in gani.
Ai ita zan ge aradu. Har ji ga an daɓa bai irin amin gaba da bayan haka nake yi.
To za in gaya maka Abin da baka sani ba.
Ina ga ke amarya.
Maganan wani surkulle ko wani abu babu shi, kuma na tabbatar maka da yau za ka mutu.
Idan kwana mijin ya kare sai tafi, amma idan da rabuwar kwanan zai.
Yau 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 ɗin nan za ka mutu. Kana ji na? Yanzu kwanan ka ya ƙare, ba ka wani sauran kwana a duniya, yanzu nan za ka mutu. Bari in
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.